من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Na farko, muna ma jama'a maraba da wannan wata da Allah ya kawo mu na Ramadana, wata mai alfarma cikin addinin Musulunci, wanda duk shekara idan Allah ya kawo mu irin wannan lokaci, malamu suna karanta mana abubuwan da manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya zama da shi cikin Alqur'ani da hadisan shi. Da fata jama'a za su tsaya mu nutsu, mu fahimci abubuwan da ake karantawa, kuma Allah ya ba mu ikon ɗaukan abin da za mu iya aiki da shi. Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya. Wannan karatu a duk inda ta je, Ubangiji Allah kai ladan waɗanda suka ɗauki nauyin wannan karatu, musamman kamar shi Alhaji Abdullahi 707 da ya ɗauki nauyin wannan karatu ta kafar rediyo Albarka. Muna addu'an Allah Ubangiji ya yaukaka mana irinsu, kamar yadda muka so mu sa gidan rediyo Glow FM, a bisa dukkan alamu Allah bai nufa za mu sa ba, amma insha Allah muna cikin masu rayuwa zuwa baɗi za mu ɗauki waɗannan gidan rediyon gaba ɗaya. Yadda wannan bawan Allah ya kawo, Allah ya kawo shi ya ɗauka mana, muna roƙo Allah ya kawo mana wanda za su ɗauka mana wannan gidan rediyo na Glow FM da ma gidajen TV, kamar yadda sauran maluma suke karantu a gidajen TV. Ala hakika muna kira kullum ga manyan masu kuɗaɗen mu da su shigo su sa hannun jarin su wajen wannan karatu na tafsiri. Kullum muna faɗa mun bar kafafen rediyo da kafafen talabijin ma wasu suna tsaya da manufofinsu, kuma ga mu muke da malaman sunna, amma kuma mun tsaya a baya, mun bar su a baya. Irin waɗannan malamai da Allah ya albarkace mu da su, su ake so mu riƙa ganin irin su suna faɗakar da mu, suna shayar da mu ilimi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daidai gwargwadon hali. Ubangiji Allah ya ƙara mana irin su, Allah kuma ya kai mu shekara ta baɗi kamar yadda muka ga wannan. Allah Ubangiji ya sa mu gani lafiya. Allah Ubangiji ya taimake mu. A muna roƙon ƙasarmu, Allah Ubangiji ya ƙara mana zaman lafiya. Najeriya, Bauchi, gidajenmu, Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya. Waɗannan fitintunu da suke damun mu a wannan ƙasa, Ubangiji Allah, masu waɗannan fitintunu idan masu shiryawa ne, Allah ka shiryar da su. In ko ba masu shiryawa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Musamman waɗannan mutane yan kidnapping da suka addabi mutane, babu kwanciyar hankali a gidaje, babu kwanciyar hankali birni da ƙauye. Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki kan wannan. Allah Ubangiji ka mana agaji da agajinka, kai ne mai ƙarfi kan kowa kan komai, kai ne mai iko kan kowa kan komai. Ubangiji Allah ka amsa mana, Allah ka yaye mana albarkar manzon ka sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء، واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 1 ga watan Ramadana, hijira 1443, wato hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 4, 2022. Alhamdulillah, kamar yadda malamai suka gabata, da farko muna addu'a wasu ɗan kwamiti namu da suka tsaya kan wannan karatu, da kuma shi kansa Alhaji Abdullahi 707 wanda ya ɗauki nauyin wannan karatu. Duka dai Allah ya musu sakamako na alkhairi. Mu ma da muke karantawa da ƴan uwa da suke ji, dukan mu Allah ya amfane mu da shi. Allah ya sa Qur'ani ya yi mana jirgin tsira. Shi dai yan uwa, babban da dai aiki da abin da ake ji, abin da ake gaya mana nan, mai ta ƙoƙarin kwatanta aiki da shi, mai ta addu'a kuma wannan ƙasa namu Allah ya ba mu zaman lafiya. Mai ta addu'a wannan ƙasa namu Allah ya ɗaukaka mana ita. Gashi mun gode ma Allah, gashi umra An buɗe umra kuma an mana albishir da haji. Saboda haka mun gode, mun yi farin ciki, mu ci gaba da addu'o'i da zaman lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzu'an wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, la tattakhidhu, kar ku riki, alladhina ittakhadhu dinakum, wanda suka riki addinin ku, huzu'an, abun izgili. Wato asalin wannan aya ta sauka ne kan munafukai da Yahudawa, don su ne suke izgili da musulunci. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wayannan mutane ba za mu kar mu riƙe su su zama wai su ne masoyanmu, abun jikuntanmu, wato ma'ana mu mai da su abokan muwalatinmu, jikuntan lamarinmu mu mayar duk gare su, kar mu yi haka. Alladhina takhadhu dinakum huzuan wa la'iban. Asalin abin da ya sababin saukan wannan aya, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai tsananin himma akan sallah, to sai aka ya kawo magana kan kiran sallah, ya ya kamata mu yi wajen kiran sallah? Sai yan uwa suka babba da shawari, wasu suka ba da shawarin mu samu wani abu da za mu bayyana shi wanda zai bayyana mana lokacin sallah. Wasu suka ce to abin da za mu yi, mu hura wuta mana. Idan muka hura wuta, kaga idan hayaki ya tashi, inda rana ne za a gani an san lokacin sallah yayi, inda daddare ne za a ga haske, to an san lokacin sallah yayi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka gaya masa haka ya ce a'a. Sai wasu suka ba da shawari suka ce to mu samu ƙararrawa mana, idan muka samu ƙararrawa lokacin sallah sai mu ta kaɗa ta gararrau gararrau gararrau, to duk wanda ya ji zai ce eh, lokacin sallah ya. Manzo Allah sai kai, ba za mu yi aiki irin na ba za mu yi ƙararrawa ba. To haka dai aka rabu, ba a samu wata matsaya ba. To bayan an rabu kenan, to sai wani ɗan uwa Allah ya nuna masa kiran sallah. Wasu sun ce shi Abdullahi ne, wasu sun ce kuma Bilal ne. To shi kenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mai mafarki ya zo ya gaya ma manzo Allah mafarki, ya ce na yi mafarki na ɗauko abun kaɗawa, sai wani ya tambaye ni me za ku yi da wannan? Sai na ce za mu kaɗa mana saboda lokacin sallah. Ce ba na nuna maka abin da za a faɗa lokacin sallah ba. Sai shi wannan ya ce masa ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, har zuwa ƙarshen kiran sallah. Shikenan da ya gaya masa haka ya kiyaye, da ya tashi daga bacci sai ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ga fa mafarki da na yi. Manzo Allah ya ce wannan mafarki ne na gaskiya, ya ce mu sanya shi a kiran sallah. Saboda haka ƴan uwa, kiran sallah alama ne na lokacin sallah, kuma sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi. Banda wannan mafarki ma akwai dalilai da suka tabbatar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kiran sallah. In za a kira sallah a riƙa kyautata lafuza. Allahu akbar, shi Allahu din jansa ake yi. Allahu akbar, ashhadu, kada ka ce ashhadu, a'a, wurin ba wurin ja ba ne. Ashhadu, ashhadu Allah ilaha illallah, ƙarshe haɗin ka ɗaure shi. Ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu an wannan ya ce ni zan kira, wannan ya ce a ni zan kira, wannan ya ce a ni zan kira. Sai ya ce to ayi ƙuri'a, wanda ya ci ƙuri'a sai ya zo ya kira. Wato saboda muhimmancinsa, saboda kiran sallah babba ne. Kuma wani hadisi ya nuna mutum huɗu ƙasa ba ta cin naman su in sun rasu. Ya ce al'anbiya, farko dai kaga annaba, ƙasa ba za ta ci naman su ba. Wa hamalatu shari'atul muhammadiyyah, sai madauka shari'ar musulunci su ne malamai, malamai al'ulama ul'amiluna, malamai masu aiki. Kwanaki nan aka yi hira da wani wai nan albarka, abin takaici, wai yake cewa wai kada a riƙi kowane malami, sai ka rayu yadda annabi ya rayu kawai. To alaga ta malam, kar ka riƙi kowane malami, ya za ka yi ka san addinin naka?
Tambaya na farko tukun, kai annabi ne? Sai ka rayu yadda annabi ya rayu, ya sa kai annabi ne? Shi ba ana masa wahayi ne, kai ana maka? Yanzu shi annabi zai ce shi yana malikiya? Ha, ai kuma abu ya koma baya. A ce kuma annabin Allah yana malikiya kuma, ko kuma a ce annabi yana Tijaniya, to ya kuma, to ai abu ya koma baya. Da masu ɗariƙu da masu mazhabobi da masu riwayoyin hadisai da duk malamai, ai almajiran manzon Allah. Saboda haka in manzon Allah na ba wani maganan kuma. Saboda haka ina ba da gyara wannan magana tasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani irinsa. Saboda haka shi kaɗai ne, shi ne kuma mai assasa shari'a. Shi zai ce a yi, shi zai ce a bari. Ƙur'anin ma Allah ya ce a gunsa za mu ci. Litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Wannan ƙur'anin na saukar maka ne kai bayani wa mutane me aka saukar musu. Shi kansa ƙur'anin a gunsa za a je a ci. To Allah ya taimake mu. Saboda haka malamai maɗauka ilimi, masu aiki da ilimin su, ƙasa ba sa cin naman su. Haka manzo Allah ya ce, ƙasa ba za ta ci naman su. Daga nan sai hamalatul qur'ani, mahaddata, ƙasa ba za ta ci naman su saboda darabar da suke shi. To sai ciko mu'azzinuna, masu kiran sallah, ƙasa ba za ta ci naman su ba saboda darajan abin da suke yi, shine girman abin da suke yi, kiran sallah. An samu hadisi, man azzana sab'a sinina la ta'kulul ardu jasadahu. Duk mutumin da ya kira sallah shekara 7, insha Allah ƙasa ba za ta ci naman sa saboda girman wato kiran sallah da yayi. Wa qul ya ahlal kitabi, kace ya masu littafi, zalika abin da yasa haka, bi annahum su qaumun la yaqilun, ba su da hankali. Qul ya ahlal kitabi, kace ya masu littafi. Wannan aya ta sauka raddi ne wato ga faɗin Yahudawa da suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, biman tu'minu minar rusuli, wai annabawa da kake da wa kake imani ne? In ji su Yahudawa ke, wai suna tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wai da wa yake imani? Sai Allah ta'ala ya ce, kul, ka ce musu, ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi, hal tanqimuna minna, kuna nuna mana inkari da kiyayya, minna, ma'ana ba ku nuna mana ƙiyayya ba, illa an amanna billahi, sai saboda kawai mun yi imani da Allah. Shine dalili. Yahudawa sun tsargi musulmi dalilinsa kawai wai me yasa suka yi imani da Allah. An amanna billahi wa ma unzila ilaina, kuma mun yi imani da abin da aka saukar mana, shine alqur'ani. Wa ma unzila min qablu, kuma mu mun yi imani da duk littattafan da aka saukar da Attaura, Injila, Zabura, duk suhufi Ibrahim, suhufi Musa, duk ka'idan musulmi duk ya yarda da su, wato duk ya yi imani da su. Mu mun yi imani da duk abin da aka saukar mana, wa ma unzila min qablu, da duk littattafan da Allah ya saukar da, to mu mun yi imani da shi kuma mun yarda daga Allah. Wa anna aksarakum fasiqun, amma mafi yawan ku ko Yahudawa, mafi yawan ku fasikai ne. Kaga Alqur'ani da adalci, kaga duk da dai yawan fasikai a cikin su, amma bai musu kuɗin goro, yace wa anna aksarakum fasiqun, mafi yawan ku fasikai. Domin Yahudawa akwai mutanen kirki, minhum ummatun ko ummatun laysu sawa'a min ahli kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Kai kana ganin ba yahude ba fa dukan su ne ba, akwai ba yahudin da in dare yayi in ya tashi alwala yake, lokacin ma kai kana ta bacci, yayi alwala ya kama sallah yana karanta alqur'ani, kuma ba yahude ne. Yatluna ayati llahi ana al-layli, cikin sansanin dare. Saboda haka alqur'ani yace minhum ummatun wa anna aksarakum, mafi yawan fasikai. Na'am.
قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل سواء السبيل.
السبيل. ولا ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. الله تبارك وتعالى يتي abinda zaka ce musu ya Rasulullah, Hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika, ko in gaya muku abin da yafi wannan muni, masubatan a makoma, inda Allah, a gun Allah, da ya ce hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qabl. Ai su Yahudu suna kin musulmi ne saboda musulmi sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa. Musulmi sun yi imani da dukkan littattafan Allah. To shine Allah ya ce to ko in gaya muku abin da yafi wannan muni, bi sharrin min zalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah, mutumin da Allah ya la'ance shi. Yahudu su ne Allah ya la'ance su a cikin littafin Allah. Wa ghadiba alaihi, mutumin da Allah ya fishi da shi. Yahudu shine Allah ya fishi da shi. Isa kullum mun zo sallah muke neman tsari, ghairil maghdubi alaihi wala dallin, banda wanda Allah ya fishi da su, banda wanda suke batattu. Wa ja'ala minhumul qiradata, wanda Allah ya sanya birrai a cikinsu, wal khanazira, da aladu, wa abada tagut, da masu bautan shedan a cikinsu. Ula'ikatu, wa'annan sharrun makanan, su suka fi munin wuri, wato ba musulmi yadda suke faɗa. Wa adallu an sawa'i sabil, suka fi bata daga hanya madaidaiciya. La kiyaye.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
إذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وإذا جاءوكم، idan munafukan Yahudawa sun zo gunku, qalu, ya ce amanna, mun yi imani, wa qad dakhalu bil kufri, Allah ya ce dama sun shiga wajen ku suna cuɗanye da kafirci, wa hum qad kharaju bi, sun kuma fita suna cuɗanye da kafirci. Ka san su ma Yahudawa akwai ainihin wanda suke kan Yahudanci, akwai ainihin wanda suke musulmai, akwai ainihin wanda suke munafukai. To haka suke. To su munafukan Yahudawan nan idan sun zo wajen musulmi sai su nuna suna tare da musulmi. Shine Allah yake ce ai sun shiga da kafircinsu, sun fita kuma da kafircinsu. Wa qad kharaju bi wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Allah shine ya san abin da suke koyewa na munafurci.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. وترى ذاك كثيرا da yawa منهم cikin Yahudawa yusari'una fil ismi, suna gaggawan fadawa cikin zunubi, shine ƙarya, wal udwani, da zalunci, wa akalihim su, da yadda suke cin haram, cin hanci. Yahudawa suna yawan ƙarya, suna yawan zalunci, suna yawan cin hanci. Labisa ma kanu ya'maluna, abin da suke aikata ya yi muni. Yan uwa, cin hanci haramun ne. Kar mu ga cewa wasu bankuna suna amfani da shi a ga kaman Allah ne ya halatta shi. Allah bai halatta shi. Cin hanci ba kyau, cin hanci haramun ne, wato abu ne wanda yake mai muni. Allah ya haramta shi kuma yana nan yana cikin haramcinsa. Saboda haka mu kiyaye cin hanci, mu kiyaye riba. Riba da ake yi cikin harkoki, za ga wani sai ba da rancen kuɗinsa 10,000, in an tashi za a kawo masa 11,000. Wannan ba kyau. Duk abu na riba mu yi hankali mu bashi. Wato abin da Allah yake ba mu na halal ya ishe mu, mu wadatu da abin da muke ci cikin harkokinmu na halaliya. Riba ba kyau, riba Allah ya halatta riba, kuma duk mai harka da riba zai ga kuɗinsa ba zai albarka ba. Kuma kaga sadaka yana ƙaran kuɗi, amma sadaka in ka lura rage kuɗi yake yi. Kana da kuɗi misali yanzu 10,000, sai ka ɗauki 1,000 kai sadaka da shi, kuɗin ba sun ragu sun dawo 9,000, amma albarka za ta shiga ya ƙaru kuma. Kaga shi kuwa riba, ka ba da 10,000 an baka 12, kaga ana ganin ka ƙaru, to lalacewa kuɗin yake. Saboda haka mu kiyaye riba, Allah ya kiyaye mu. Na labisa ma kanu ya'malun, abin da suke aikata ya yi muni. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wannan ƙasa namu Allah ya zaunar da mu lafiya, fitintinu duka Allah ya kare mu. Abubuwa da suke faruwa na nafin da sauransu dai, da duk abubuwan da ba masu, Allah ka mana maganin su. Allah ka sa mu zauna lafiya, Allah ka sa mu zauna lafiya, Allah ka sa mu zauna lafiya. Wato shi kuma wannan ɗan uwa da mu ɗauki Nauyin wannan karatu shine Abdullahi 707 da sauran 'yan kwamiti da suke kaiwa suna komowa. Dai Allah ya musu sakamako na alkhairi. Wannan farkon azumi da Allah ya nuna mana, Allah ya nuna mana ƙarshen sa lafiya. Allah ya karɓa mana dukkan ibadunmu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatu. Bismillahir Rahman.
An saurari tafsirin Alkur'ani mai girma da ya zo mai sauraro daga na Albarka.